Kyawu na jarabta ta, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 20. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tashi ta yi, jikinta har wani bari-bari yake, ta ɗauki tire da ta ijiye akan kujera, sannan ta wuce ta fita. Hakan ya sa Anisa suka yi ciki. Flat ɗin da ta gani kusa da nasu ta yi. A hankali ta tsaya gaban kofan, ta ma rasa me za ta yi. She so nervous. Hakanan doorbell da ta gani ne ta danna a hankali, daga ta ciki ta ji an ce, "Come in." A littafin da ya gabata, oh, haka ne, idan ba na manta ba muka dakata ko? To, Kyawu na jarabta ta ya samu rubutu daga Maman Shakur, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanto muku shi. A littafin da ya gabata kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta kai kusan minti 1 tsaye, ta kasa koda tura ƙofar ta shiga ɗakin, kuma ba a ƙara cewa komai ba daga ciki ɗin. Kamar ma ta ijiye abincin a nan gaban take ji, amma kuma bai dace ba dan Anisa bata ma rufe plate na abun ba. Daurewa kawai ta mugun daurewa, sannan ta tura ƙofa hankali ta saka kanta ciki. Wani irin sanyi da ƙamshi ne ya mata sallama dan ya ƙure esin ɗakin. Yana zaune ne akan kujera, ga mug ɗin kofi a gefe, sai kuma MacBook ɗinsa. Yana ɗan danne-danne, ganin ko ɗago kanshi bai yi ba balle ya kalli kofan yasa ta shiga cikin ɗakin gabaki ɗaya, ta mai da kofan ta rufe, ta ƙaraso ciki. Kafanta na wani harhaɗewa kamar za ta faɗi, ga wani kalan kunya da take ji saboda yadda babu dogon riga ko hijabi a jikinta. Ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke gaban shi da mug ɗin tea ɗin ke kai ta kalla, don ma ta ɗan ɗaga kai ta kalle shi ba tare da ta ƙaraso ta zo wajen ba. Lips ɗinta ta ɗan lasa jin ya wani irin bushewa, kafin a hankali cikin ‘yar muryar nan nata ta ce, Anisa ta ce na kawo maka wannan." Ta ɗaga tire ɗin tana nuna mai kamar ma yana kallonta. Ɗan tebul ɗin gaban shi ya nuna mata ba tare da ya kalle ta ba, yana aiki akan system ɗin shi. Ɗan ajiyan zuciya ta sauke, sannan ta shiga ta kawo a hankali ta ƙaraso gaban shi. A hankali ta ɗaura tire ɗin akan tebul ɗin, ta tashi da sauri za ta wuce ba tare da ya kalle ta ba. Kawai ya sa mata ƙafa, ji kake tim. Ta yi wani irin mugun faɗuwa, don ma Allah ya taimake ta akan rug ne. Inda a tiles ne kan da halan sai ta karye. Amma duk da haka ta bugu, barin ma ƙirjinta da a kife ta faɗi. Wani irin malalacin ƙara ta sake na wahala. "Wayyo Allah na, mami na, na mutu." Sai kuka. A hankali ta sake shi tana ƙoƙarin tashi. A hankali ya ɗauki system ɗin shi daga kan jikin shi ya ijiye a gefe, sannan ya juyo da kanshi ya kalle ta. Daidai ta tashi zaune da ƙyar tana goge hawayen kan fuskanta. Hulan kanta shi ma ya cire ya can gaba. Haba da ido suka yi wani mugun haɗa idanuwa, kallo ya mata ya ce, "That's for not greeting me. Duk ran da kika ƙara gani na kina bina da wa'innan idanuwan naki ba tare da kin gaishe ni ba, sai na miki wanda ya fi wannan." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali tana goge hawayen da suka kasa daina zubo mata. Da ƙyar sai da ta dafa kujera sannan ta iya samu ta miƙe tsaye. Hakan ya sa kalban kanta suka wani zubo har waist ɗinta. Hawaye ta sake sharewa, sannan ta tsuguna ta ɗauki hulan sakawa. Ta goge fuskanta tas, sannan ta wuce ta yi ƙofa har ta buɗe kamar ma daga sama ta ji ya ce, "Feel free, ki gaya ma Ammi ko Hajiya, za ki ga abin da zan yi miki, stupid girl." Da sauri ta fita daga ɗakin, ta mai da ƙofan ta rufe. A nan bakin ƙofan su ta tsuguna sai da ta sha kuka, sannan ta share fuskanta tas. Ta rasa ma me yasa ya tsane ta a rayuwa haka. All she ever did was trying to tell him thank you kan abin da ya mata. Sai da ta gama tas sannan ta tashi a hankali ta sauka tana tafiya a ƙasa. Hango famfon wajen flowers ɗin gidan ta yasa ta je wajen. A hankali ta tsuguna a gaban famfo ɗin, tattara ruwa a hannuwanta tana wanke kan fuskanta, sannan ta zare hulan kanta. Ta sanya shi a kan kafanta, ta tattare gashin kanta ta tufke don ba ta son sakin gashi, sannan ta maida hulan ta miƙe tsaye ta juya. Haɗa idanuwa suka yi da shi, ya fito yana tsaye a gaban ɗakin su riƙe da waya a kunne yana yi da wani irin sauri. Ta ɗauke kanta kamar ma ta ga dodo, sannan ta wuce main flat. Bude ƙofa ta yi a hankali da sallama ta shiga. Anisa ta gani tana saukowa, ta ce, "Yauwa Du'a, thank you. Kin san mom ɗina akwai masifa, ta fi kowa masifa a duka family mu, shi yasa ma kowa tsoronta yake dan ma ba ta wasa da yara. In ban bi ta ciki ba to da na shiga uku da masifanta." Ta yi maganan tana ƙarasowa gaban Du'a, ganin idanuwanta ya sa ta ce, Me ya same ki, kuka kika yi? Girgiza mata kai ta yi sauri ta ce, "A'a, wanke fuska na ne a tap ɗin nan da na gani a wajen flowers, idanuwa na ne sun yi ja." Hannuwanta Anisa ta kama ta ce, "Eh, sun yi ja, maybe ma kin sa ruwa a cikin su ko? To zo mu je mu ci gaba da aikin." Zama duka suka yi suka ci gaba da aikin da suke yi, sai kuma can ta ɗago kanta ta ce, "Akwai abin da ke damuna, Du'a. Ban taɓa gaya ma kowa ba, har su Rahima. Duk da na san ba kya da any saurayi, but I want to tell you saboda nauyin abin zuciya, saboda nauyin abin a zuciyata, saboda nauyin abun a cikin zuciyata ya ragu. The burden is too much for me." Yanda ta yi maganan kaɗai ya isa Du'a ta lura da koma menene abun na mugun damunta. Hakan ya sa ta kama hannuwanta ta riƙe kamar yadda ta ga grandma na mata idan tana kuka, ta ce, "Menene, Anisa?" Kallon Du'a ɗin ta yi for the some sex, sannan murya can ƙasa kamar ma mai whispering ta ce, "Is ya Sa'ad, ya Asad, wannan da ya sa ni na soyo mai wannan abun, mai kamfanin da kike ma zane." Gyaɗa mata kai Du'a ta ce, "Ya cika mugunta ko?" Dariya sosai Anisa ta ce, "Mugunta? Ai tambarin ya Asad ne, kowa ya san ya sani, but wallahi ya ma fi Sharif kirki, Allah kuwa." Gyaɗa mata kai kawai Du'a ta yi ba tare da ta ce komai ba. A jin zuciya Anisa ta sauke ta ce, "Du'a, wallahi ina bala'in son shi. Mahaukacin so nake mai sosai. Kin ga cousin ɗina ne. Mom ɗina da kika gani ta zo ƙanwar baban shi ne. Ni ban ma taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda nake son shi ba, amma kallo ma ban ishe shi ba wallahi. Ban san ya zan yi ba. I don't know. Ai kin ga irin giran da muke yi a group na sha na sa kayan bacci, na sa shimi har da tawul ma, na je wajen shi tambayan wani abu, amma ko kallo ban ishe shi ba. Bai ma nuna yana gani na ba balle in ma sa rai. Na kasa kula kowa. Shi ma kuma bai ma san ina existing ba. Yaya zan yi ne, Du'a? Ya zan yi, please? Ki gaya min me zan yi." Dan zaro idanuwa Du'a tai tana kallon ta, ita bata ma san ma mai za ta mata ba. Duka ‘yan kalaman bakinta da suka rage tattaro su ta ce, "Ki gaya mishi to." Zaro idanuwa Anisa ta ce, "Ke Du'a, so kike ma ya kashe ni ko? Wallahi ko kare ya cije ni ba zan iya faɗa masa ba. Ko za ki taya ni faɗa mai ne?" Da wani irin gudu Du'a ta saki hannuwanta ta koma baya. Dariya Anisa ta ce, "Ke dalla can. I was just joking. Na san ma ba za ki iya ba, but I will need your help. Ina ma wayanki?" Ta juyo da sauri tana neman wayan Du'a. Ɗaukan wayan ta yi daga nan saman kujera ta buɗe, da yake babu key tana danne danne. Matsowa kusa da ita Du'a ta yi ta ce, "Me kike yi da wayana?" Ba ta amsa. Ban gane ba. Me kike yi da wayana ya? Ban gane ba. Ta, me kike yi da wayana? Bata amsa ba, sai da ma ta gama danne danninta sannan ta ɗago kanta tana murmushi ta ce, "Don." Da sauri da ta ce, "Me kika yi?" Wani irin murmushi ta ce, "Text na tura mai." Faɗuwa gaban ta ya shiga ta ce, "Text kuma, Anisa? Da wayana?" "Eh, aini yana da namba na, ke kuma bai da shi. Yanzu dai kawo wani kalar reply ki gani, ki turo, kowane kalar reply kika gani ki turo min. Ban son ki ga text ɗin da na mai. Dan na yi deleting, kina ganin reply ki tura min." "Text kuma, Anisa? Da wayana?" "Eh, aini yana da namba na, ke kuma bai da shi. Yanzu dai ka kowane ma kalar reply kika gani ki tura min, ban san ki ga text ɗin da na mai dan na yi deleting. Kina ganin reply ki tura min." Kamar za ta yi kuka da ta ce, "Kin ga, kar ki sani a matsala, wallahi ni tsoron shi nake ji." Dariya Anisa ta ce, "Dalla babu abun da zai miki, ke da ba ma ki san mai na tura mai ba. Now let's continue, mun kusa gamawa ma." Ci gaba da haɗa kayan suka yi, sai da ma suka gama ta sannan suka shiga jera kayan a store na ƙasa. Suna gamawa ta ce, "Zan tafi, kamin hijabi na." Ami da ke saukowa ne daga sama ta ce, "Ai baki isa ba, ke da komawa sai dare." A kunyace ta sunnar da kanta ƙasa. Ami ta ƙaraso ta ce, "Oya, ku zo ku taya ni aiki a kicin." Dariya Anisa ta yi ta ce, "Yauwa Ammi, dama ban so ta tafi." Ammi ta ce, "Ni ma haka." Sosai Amin ta shiga koya musu girki, barin ma Du'a da tafi mai da attention a kanta. Ita dai Turai ko a fuska bata saki ma Du'a ba, ballantana mata mata magana. Da ƙyar dai Du'a ta samu da magariba Ammi ta batta ta tafi, dan su Rahima duk haɗa baki suka yi suka ce sai ta kwana, don gobe tun safe za su fara prep. Tafiya ta yi bayan ta yi musu alkawarin da sassafe insha Allahu za ta zo.
Ko breakfast ɗin kirki Anisa ba ta yi ba ta tashi daga dining. Dad ya ce, "Ina zaki?" Murmushi murmushi ta yi ta ce, "Zan je na kira Du'a ne, Dad, mu fara prep, we have a lot of work. Koya Rahima?" Gyaɗa mata kai Rahima ta yi. Turai da ke zaune ita ma tana breakfast ta ce, "Ni fa ban san tarin ƙawayen naki, Anisa, and you know that." Da sauri Sharif da yake shirye-shirye ya riga da ya sa kayan zuwa office, ash color suit, ya ce, "Mom, jikan Hajiya ce fa, yarinyar bata da matsala, ga hankali." Kallon Turai Ammi ta yi da murmushi kan fuskanta ta ce, "Kar ki ji wani abu, Anti Turai, all friends su na son su, so ba matsala." Ya tsini fuska ta ce, "Shikenan." Da sauri ta ce, "In tafi?" Kallon ta Dad ya ce, "Tunda dai Amin ku ta aminta da ita, yes, go and call her." Wani irin tsalle ta yi ta wuce ta fita. Juyar da fuska Turai ta yi ta kalli Ami ta ce, "Yanzu saboda ɗanki bai da tarbiyya, tun jiya na zo gidan nan amma bai san ma da ya zo ya gaida ni ba ko? Kowa ya zo ya gaishe ni ban da shi." Kafin Ammi ta yi magana da ya ce, "Kin ga, kar ki takura ma Asad, yaron nan is very busy, you know that. Aiki yake, shi yasa ma baki gan shi ba, but I am sure zai zo ya duba ki. Ni kaina tun jiya ma ban gan shi ba." Kofa ta yi bata ƙara cewa komai ba. Tashi Sharif yayi yana goge bakin shi da tissue ya ce, "Na tafi." Murmushi Ammi ta mai ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya bada sa'a son." Amin ya ce ya wuce ya fita ya hanyar ƙofa. Bude ƙofa ya fita yana tafiya zuwa wajen parking space aka buɗe gate ɗin. Anisa ce ta shigo tare da Du'a da ke sanye da wani black dogon hijabi mai hula da kan hijabi ya ɗan mata yawa dai haka nan dai da ka ganta kaga hijabin ya ɗan mata yawa. Hakan ya bayyana gashin da ke looking so black and silky. Ganin su ya sa ya tsaya a wajen tare da folding hannun shi a ƙirji yana kallon Du'a. Dan murmushi ta yi ganin shi ɗauke kai za ta wuce ya ce, "Ke, wallahi ki zo nan, in ba haka ba ni da ke ne." Juyawa ta yi a hankali ta kalle shi, sai kuma ta maƙe kafaɗa alaman ma ba za ta zo ba. Da wani irin sauri ya zo wajen gaban ta ya sha tare da kama waist ɗin shi, ya kalli Anisa da ke kallon shi tana murmushi, ya ɗaure fuska ya ce, "Ke, wuce daga nan." Maƙe mai kafaɗa ita ma ta yi ta ce, "Ya Sharif, ba fa wajenka ta zo ba, wajena ta zo." Hararan ta ya juya ya kalli Du'a. A hankali ta ce, "Good morning." Murya can ƙasa ya ce, "Yaushe zaki dawo office?" Dan kallon shi ta yi sai kuma ta turo baki gaba ta ce, "Grandma ta ce ranar Monday." Yana kallon ta still ko kyafta idanuwa baya yi ya ce, "Kin buɗe bank ɗin ne?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Jiya grandma ta kai ni wajen wani aka yi min national ID card. Aka bani a wurin shine dai muka je bank ta sa aka buɗe min account." Dan ajiyan zuciya ya sauke ce, "Good." Da juyawa yayi ganin still dai Anisa na wajen tana kallon su yasa ya ce, "Let me go the office, don't let this girl stress you, kin ji?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali ba tare da ta kalle shi ba don ba ta son kallon da yake mata these days. A hankali yana kallon ta still ya ce, "Ba za ki min bye bye ba?" Kallon shi ta yi sai kuma ta ɗaga hannuwanta ta mai waving alaman bye. Juyawa ya wuce wajen mota, sannan ita ma ta ci gaba da tafiya tare da Anisa. Hada idanuwa ta yi da Asad da ya fito daga flat ɗin shi sanye da singileti da tirikwata, yana lanƙwasa wuya alaman ya gaji. Da sauri Anisa ta ce, "Good morning, ya Asad." Gyaɗa mata kai yayi yana saukowa daga staircase ɗin gaban ɗakin su. A hankali ta buɗe ƙofar falon su da sauri. Turai ne kawai dai zaune a falo don kowa ya tafi sama shiryawa. Murya can ƙasa Du'a ta ce, "Ina kwana?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Lafiya." Murmushi Anisa ta yi ta kama hannuwan Du'a ta ce, "Mu je ɗakin mu." Ta ja hannuwanta ganin yadda fuskan ta babu rahama. Ɗakin su ta buɗe mata suka shiga. Su Rahima na arranging kayayyakin da za su yi amfani da su shi an jima. Saukowa Dad ya yi ƙasa yana sanye da manyan kaya, Ami biye da shi. Ƙanwar tashi ya kalla ya ce, "Bari na je ofis, Turai. Yau ina da meeting daban-daban, sai kun ganni ko?" Murmushi ta mai ta ce, "A dawo lafiya." Juyawa ya kalli Ami da ke biye da shi, murmushi ya mata ya ce, "Bye, sweetheart." A hankali ta ce, "Allah ya bada sa'a." Gyaɗa mata kai yayi ya wuce ya fita daga falo. Instead of yayi wajen motan shi, wani gini da yake a gefe daban a gidan ginin. Yana da faɗi sosai kasancewar gidan babba ne. Bude kofan yayi a hankali yana jin ƙaran sauti da ke tashi. Babban gym ne sosai wajen, ga all kinds of machines a wajen. Asad da ke gudu a treadmill ne yana zuba sosai. Ya juya jin an buɗe fuska. Ganin baban shi ne yasa ya ɗauke kai ya ci gaba da abun da yake. A hankali Dad ya maida kofan ya rufe, sannan ya shiga ciki. Home theater da ke bada wani duka ya kashe ɗakin ya tsit. Sai ƙaran mashin ɗin kawai da Asad ke gudu a kai shine kaɗai ya rage.
Ƙarasowa ya tsaya a gefen Asad ɗin yana kallon shi a hankali ya ce, "Morning, son." Dan kallon shi Asad ɗin ya ɗauke kai a hankali ya ce, "Good morning, Dad." Cikin wani kalan yanayi na damuwa Dad ya ce, "Asad, wai ya kake so na yi da raina ne? Eh, na yi, na yi, na yi, na yi komi da komi. I've been asked Aminka for forgiveness. Ko ita ta yafe min. Ina gida bana fita. In ba dai fita office ba, but still dai kana nan ignoring ɗina ko? Kana ignoring ɗina. Ba ka ma shigowa side ɗinmu, haba Asad, eh? Me kake so?" Hannun shi sa ya kashe mashin ɗin, sannan ya kalli mahaifin nashi ya ce, "I was busy working indoors. Shi yasa ma ban shigo side ɗinku ba. Kawai dai saboda ba wai saboda kai ba." Wani irin murmushi da yayi cike da jin daɗin response ɗin shi ya ce, "To me yasa ma baka zo ka gaida Turai ba?" Ya tsine fuska ya ce, "Dad, I don't like her. Ta cika faɗa da surutu." Ya yi maganan yana wani ɓata rai. Ɗan dariya da ya sai kuma yana mamakin sarauta da iskanci irin na ɗan shi. Cike da lallashi ya ce, "Kowa ya san Turai sai a hankali, but bai dace ba yanda baka je ka gaida ta ba tun jiya, kana gidan nan kuma tana gidan nan. Ka gama ka yi wa kanka sai ka shiga, in ka yi wanka sai ka shiga ka gaida ta, kaji?" Ya tsine fuska ya zai kunna mashin ɗin ya ci gaba. Dad ya ce, "Wait." Kallon Dad ɗin ya yi da sauri da sauri. Dad ɗin da ke kallon shi ya ce, "Duko ƙasa, ka san ka fi ni tsawo, akwai abu a kanka ne zan cire maka." A hankali ɗan duko ba tare da ya yi tunanin komai ba. Peck Dad ɗin ya saka mai a goshi, a hankali ya ce, "I love you a lot, Asad. Bari na je." Ya juya bin shi da kallo Asad ɗin ya sai kuma ma ya ɗan murmushi. Ya kunna mashin ɗin ya ci gaba da exercise ɗin shi. To, bar magana. Wuraren 11 suka gama arranging ɗin duka kayan. Rahima ta kalli Du'a ta ce, "Du'a, tashi ki fara wanka, mu bari mu kai kayan ƙasa sai mu je wasu ɗakuna mu yi wanka saboda mu je shagon Hudayya mu amso kayan mu ko?" Gyaɗa musu kai ta yi ta ce, "Kayana na gida." Hararanta Mariya ta yi, duk suka tsaya suna kallon Anisa ta ce, "Mu ba ma da kaya ne hala, je ki wankan mu kar mu yi latti." Gyaɗa musu kai ta yi, su kuma suka kwashi kaya suka fice, ita kuma ta wuce ta shiga bayinsu. Sauka ƙasa suka yi suna ijiye kayayyaki a guest room, inda nan ake jera all kayan amfanin birthday ɗin a ciki. Fitowa suka yi za su koma sama. Sauka ƙasa suka yi suna ijiye kayayyaki a guest room, inda a nan ne aka jera all kayan amfanin birthday ɗin a ciki. Fitowa suka yi za su koma sama, daidai lokacin aka buɗe ƙofa aka shigo. Asad ne yana sanye da wani tirikwata na sojoji green da white ɗin riga, sai uban ƙamshi yake zubawa, kana ganin shi ka san yayi wanka. Ganin shi yasa duk suka gaida shi. "Ya Asad, good morning." "Morning," ya amsa a taƙaice yana shigowa cikin falo. Sannan ya kalle su ya ce, "The three of you shall go to my flat and clean everything now. Ku yi mopping." Gyaɗa mai kai suka yi da sauri, babu gardama. Duk suka wuce duk da suna da abin yi. A hankali ya hau stairs ɗin yana tafiya a hankali ya shiga falon sama. Yana son ya je ya gaida Ammi ya bata haƙuri, finally su shirya, dan ya gaji da yanda ma ta share shi, ko neman shi ma bata yi. Muryan Turai ya ji tana magana a waya za ta buɗe ƙofan ɗakin da take ciki ta fito. Hakan yasa ya tura ƙofan ɗakin su Rahima ya shiga da sauri. Daidai tana buɗe nata ƙofan tana fitowa yana rufe ƙofan ba tare da ya bari ma ya yi making any sound ba. Da wani irin sauri ta kira sunan shi ta ce, "Asad." Ɗakin ya shiga da sauri yana kalle-kalle. Ya tsani matan nan, baya ma son hanya ta haɗa shi da ita ko kaɗan. Ganin wardrobe ɗinsu ya sa ya wani irin buɗewa da sauri ya shiga ya laɓe a ciki don ya san dole ta shigo ta nemai. Daidai lokacin da ta buɗe ƙofan bathroom ta fito ɗaure da pink ɗin towel da ta gani a bayin ƙirji ta a bayin a ƙirji ta ɗaure tana kalle-kalle, to wani kaya ma za ta saka yanzu? Gaban wardrobe ɗinsu ta je ta tsaya, sannan ta kai hannuwanta ta buɗe wardrobe ɗin. Ido da ido suka yi da Asad da ya ware idanuwan shi don ya zaci Turai ce. Daidai lokacin ya ji muryan Turai tana ƙoƙarin murza handle ɗin ƙofa ta ce, "Ba taƙadirin yaron nan na gani yanzun nan ya shigo ɗakin nan ba?" Hannu ya saka ya wani irin fisgo Du'a ta shigo cikin wardrobe ɗin zuwa jikin shi, sannan ya saka hannuwa ya janyo ƙofan wardrobe ɗin ya rufe su. Daidai Turai ta shigo ɗakin. Wani irin matse Du'a ya yi a jikin shi yana ɗaura yatsuwan shi akan bakin murya can cike ce mata, "Alaman kar ta yi ihu ko any motsi. Bin ɗakin Turai ta yi da kallo. Wayan na kan kunne ta ce, "I thought shi na gani, ja'irin yaro nan fitsararre. Wallahi duk familin mu babu wanda ya raina ni irin Asad.
Sai kuma can ta ja tsaki ta ce, "Halan ma mugun haushinsa da nake ji ne yasa nake ganin abubuwa kamar shi. Su kuma ina yaran nan ne duk suka yi suka bar ɗaki haka kamar ma na mahaukata? Ɗaki kaca-kaca kamar ma ba na 'yan mata ba." Ta yi maganan tana bin komi na ɗakin da kallo. Runtse idanuwa ta yi gam, jin jikinta ga baki ɗaya a cikin na Asad ɗin. Hannun shi ɗaya na waist ɗinta don ta nan ya riƙo ta, ɗayan kuma na kan lips ɗin shi da ya mata alaman ta yi shiru. Tana shaƙan wani irin mugun ƙamshi da yake da shi a jikinsa. Yana wani irin sakin ajiyan zuciya, tana jin kamar ma za ta yi bacci. Ga ƙamshin numfashin shi da ke fita yana sauka kan jikinta. Wani irin sanyi ta ji tana ji a cikin ƙirjinta yana beating wani kala. Jin ƙaran buɗe ƙofa ta fita ya sa ya sauke ajiyan zuciya hankali, yana kallon fuskan Du'a da ta runtse idanuwa gam-gam, ko ina a jikinta na rawa. Ɗan saƙon wardrobe ɗin akwai ɗan abun nan na haske inda haske yake fita, ya buɗe kaɗan da ke haska shi yasa yake iya ganin ta da kyau. Sosai ta rumtse idanuwanta gam gam gam, lips ɗinta na wani irin rawa, yana feeling yadda zuciyarta ke bugawa da sauri sauri saboda yadda take jin ta a jikin shi. Zufa da ya ga tana yi a goshi ya bi ta da kallo zuwa wuyanta. She looks so cutie and helpless a hannun shi. Bai san ma me yasa ba, kasa sakin ta yayi. Duk da ma ya ji Anti Turai ɗin ta fita daga ɗaki. Murya can ƙasa ta yanda daga shi sai ita ne za su iya jin abun da ya faɗa. "Ke, buɗe idanuwanki da suka yi ɗan ja." Buɗe idanuwa ta yi tsabagen yadda ta ƙanƙame su ta ɗaura a kan shi, tana kallon shi cike da mugun shakkan shi. Cikin wannan fuskan nashi na babu alaman wasa a cike ce, "Are you scared?" Gyaɗa mai kai ta a hankali kamar ma 'yar baby. Shi idanuwanta na neman kawo ƙwalla. Murya can ciki still dai ba tare da ka gane yanayin shi ba ya ce, "Of what?" Lips ɗinta na rawa sosai kamar wata 'yar baby ta ce, "Of you and her." Ta nuna mai ƙofa alama Anti Turai. Dan ta lura matan bata da mutunci, her face alone is not welcoming. Cikin wata iriyar murya kamar bata da shi, kamar ba tashi ba ya ce, Kin san dama tana aikin yankan kai, tana sai da yara ma. 'Yan shan jini, that's why ni ma nake tsoronta. Na bata ke ta kai ki gidan 'yan shan jinin su su kashe ki?" Da wani irin sauri ta girgiza mai kai. Hawaye shar ya zubo daga idanuwanta don he sounds so serious. Za ka ɗauka ma da gaske yake. Yana kallon ta still ya ce, "Hold me tight. To in ba haka ba zan ba da ke ta kai." Bai ƙarasa magana ba ta wani irin ƙanƙame shi da kyau, ta cusa fuskanta kan ƙirjin shi tana kuka a hankali, jikinta ko ina na rawa. Wani irin lumshe idanuwa yana having one kind strange and awkward feeling da shi kanshi ma bai san na me ba. Shaƙewa muryan shi a hankali ya ce, "Ke." Ɗago jajayen idanuwanta ta yi daga jikin shi da ta ɗan kalle shi a tsorace. Da shanyayyun idanuwan shi yana kallon ta ya ce, "Mu ɓace daga nan kar ta gan mu." Gyaɗa mai kai ta yi da sauri tana share hawaye da bayan hannuwanta. Lumshe idanuwa ya buɗe a hankali ya sake ɗaura awa a kanta ya ce, "Close your eyes, zan yi wani abu da zai sa mu ɓace daga nan. Ko me za ki ji, don't open your eyes. Idan kika buɗe zan tura ki waje, sannan in yi ihu in faɗa wa kowa ke kika jawo ni ɗakin ku har da sani a wardrobe ɗinku, sannan Anti Turai ta kai ki gidan shan jini. Now close your eyes." Da wani irin sauri ta runtse idanuwanta gamgam tana cikin shi. Shi kanshi bai san wani irin abun nan ne ya amfani da shi ba. Ƙirjinta ya bi da kallo da ta ɗaura pink towel a kai. Towel ɗin ma ya ɗan zame ya yi ƙasa kaɗan don yana ganin saman cikakkun tsayayyun boobs ɗin nata. Yana ya bi neck ɗinta da kallo da ke cike da zufa don babu iska ko kaɗan a wardrobe ɗin, gashi kuma ma tsoron da take ji da ya sa ta ga tana jin zufa ma kawai ya ci gaba da gangarowa. Kun san cewa ko a cikin ruwa kake, in ka tsorata dole zufa ya fara fita har ta wandonka. A hankali ya juyar da ita ya manna a jikin bangon wardrobe ɗin yana ta gaba. Fuskan shi ya kai saitin wuyanta, gently ya hura mata iska akan wuyan. Wani irin yar ta ji da ya sa lips ɗinta ya fara rawa saboda iskan da ya sa ta ji wani sanyi akan zufan da ke ketowa a jikinta.
A hankali ya kai babban yatsan shi ya ɗaura a kan lips ɗinta, yana murza lips ɗin da ke rawa, sannan ya saukar da kanshi kan wuyanta yana shaƙan ƙamshin da take, yana wani irin shinshina ta, hanci na gogan skin ɗinta, sannan ya ɗago kanshi a hankali yana kallon lips ɗinta da yake murzawa da yatsunan shi still. Cire yatsunan yayi, sannan a hankali yana wani irin kallon fuskanta da yanda ta runtse idanuwanta gam-gam da ke pulling nashi more a hankali, gently, kamar wanda ma baya so ya ɗaura lips ɗin shi kan nata. Wani irin buɗe idanuwa ta yi kamar ma an kunna globe na wutar lantarki. Haɗa idanuwa su kai da shi da idanuwan shi da suka ƙanƙance kamar bashi da ƙarfi. Kafin gently ya maida nashi idanuwan ya lumshe, a hankali ya kamo duka lips ɗinta da kyau ya shiga kissing nata, yana wani irin sauke jin zuciya kamar ya daɗe ma yana neman abin da bai samu ba. Anya kuwa wannan Asad ɗin ne? Ku dai taya ni dubawa. Bintu, wannan Asad ɗin ne kuwa? Ni dai ba mu gane ba, anya ba a canja mana shi ba. Mai yaƙi da shike fa an ce ita du'a fa an ce wai wanda baya motsi ma in ya ganta sai ya motsa. Hausawa su kaɗai suka gane me nake faɗa. Amma banda 'yan gabar da Najeriya, ai kun san kanku ko? Ta. Saboda haka duka duka a nan wurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba, ko kuma in ce za mu dakata sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato Maman Shakur ita ce ta kasance marubuciyar wannan labari, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji na kasance makarancin shi labarin Kyawu Na Jarabta Ta. Saboda haka sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 21, wanda insha Allahu ba da jimawa ba za mu haɗu a littafi na 21 ɗin bayan na huta, sai mu dawo mu ɗaura. A dai ci gaba da haƙuri yadda muke tafiya da gargada ɗin, tunda dai ana ganewa a haka har Allah zai sa lokacin da hanya zai kyau. Kun san yanayin rayuwa sai an haɗa da haƙuri.